هو بالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة. A cikin wannan anguwa mai suna wannan anguwar, wannan anguwa ta Zagaina da muka fara nausuwa wannan area, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Sai yanzu na ƙara gane ashe Gomben da na sani ba ita ce Gomben da ake da ita ba yanzu. Gari ya ƙara girma, ya ƙara faɗaɗa. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kuma ina yin addu'a ta musamman ga ɗan uwa da ya gina wannan masallaci, Alhaji Shehu, Alhaji Buba, Alhaji Buba Sharu, wanda aka fi sani da yaro mai neman na kansa. Babu shakka a masallacin nan kanka nemi na kanka. Duk abin da ka tara a duniya, Alhaji Buba, ina tabbatar maka da cewa a nan za ka bar shi, amma shi wannan masallacin naka ne na kanka.
Duk abin da ka mutu ka bari za a raba wa 'ya'ya da mata ne, a raba musu a matsayin gado. In ka yi sa'a, wani a cikinsu ya ce bari yin sadakatun jariya, baba shi ma ya ɗan lasa, to ka yi sa'a kenan. Wallahi in baka yi sa'a ba, bashin da ake bin ka ma sai su gagara biya maka. Ka ga mutum ana gasa shi a kabari saboda bashi, ga dukiya ya bari, amma yaya sun ƙi su biya bashin. Idan wani mai ɗan imani imani a cikin yayan ya ce ya kamata bashin baban nan mu biya, a ce ka bari in an raba ka biya a cikin naka, amma mu ba za a taɓa mana kuɗi ba. Wa ya hana shi ya biya kamin ya mutu? Babban musifar take faruwa kenan. Amma shi wannan masallacin da filaye da ke jikin masallaci da ka ba masallaci ƙarfi har sallar idi ake yi, to idan an mutu babu ɗanka da zai gada. Saboda me? Saboda naka ne na kanka. Yaro mai neman na kansa ya samu na kansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce, hadisi Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, yake cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci ba dan riya ba, ba dan alfahari ba, ba dan raba kan jama'a ba, a yayi dan neman yardar Allah, to shi kuma Allah madaukakin sarki ya gina masa gida a aljanna. Yana da kyakkyawan zato, ibada a ciki a ranar aljanna. Wannan albishir da manzon sallallahu alaihi wasallam yi wa masu gina masallaci, albishir ya kai ga kowane musulmi ya baki kokarinsa. Ko ba za ka gina wa kai kadai ba, kana gina wa in kana da gudunmuwa ka ɗauka ka ba da. Shi Allah saboda wadatarsa da karantarsa, sanadiyar bulok ɗaya da Allah sai ya gina maka gida aljanna. Allah ka gafarta mana. Ya kamata a ce an wannan wa'azi tun wasu da koyi da suka wuce. Sun shugaba sun zo lokaci gida domin su ƙone taho, amma kamin su iso kuma sai suka samu shugabannin ƙungiyar samun suna wani far gaggauta farar farilla ne sun musu shiga sauri. To iyayenmu ne kuma mata, bai kamata a ce ba saurare su ba. Wannan yasa muka tsaya muka dan saurare su kamin mu taso mu taho. Amma ina addu'a Allah ya ƙara wa taro albarka. Ba dogon wa'azi zai yi ba, amma akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nake so mu nazari a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada an yubsada lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi ajali falyasil rahima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, Allah ya buɗa masa, ya yalwata masa arzikinsa, wanda yake so ya kuɗi, ba san ko akwai mai so ya kuɗi a masallacin nan ba. Akwai a masallacin nan akwai wanda yake so Allah ya buɗa masa ya yi kuɗi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man arada, duk wanda yake son an yubsada lahu fi rizqihi, a buɗa masa arzikinsa, a shimfiɗa masa arzikinsa, a yalwata masa arzikinsa. Allah ya rinka turo maka naira Najeriya kana murƙushe kan matsiyaciya, baka da matsala. Bayan wannan, wa yunsa lahu fi ajali, bayan Allah ya baka kuɗin kuma ya baka tsawon rayuwa da zaka more kuɗinka. Ko san samun kuɗi daban, cin kuɗin daban. Mu yanzu Najeriya yawanci saɓani ake tsakanin samun kuɗin da cin kuɗi. Yawanci za ga lokacin da kuɗin za su zo, to kuma tsufa shi ma ya yi sallama. Tun ka ƙi cewa wa alaikumus salam har ya shigo da tsiya-tsiya. Ƙarshe sai ka ga lokacin da ya kamata a ci moriyar kuɗin, kuma a lokacin aka mutu aka bar kuɗin, bayan an ƙara rayuwa ana wahalar neman kuɗi.
To kai Allah ya maka gaman katar, bayan ya baka arzikin kuma ya baka lokacin da zaka ci arzikin. Duk yadda ka tara kuɗi, baka tara lokacin cin su ba, aikin banza kai. Ɗaya daga cikin magabata ake bashi labarin wani mutum da ya samu kuɗi, multimillionaire ne. Aka ce ya samu kuɗi, ya tara, ya tara, sai ya cewa hal jama'a lahu ayyaman yunfiqu? Da ya tara kuɗin, ya tara wa kuɗin kwanakin da zai ci kuɗin? Sai aka ce a bai tara wanda ba, kuɗin kawai ya tara. Sai ce to in haka ne ma jama'a shay'an, aikin banza ya, babu abin da ya tara. Kenan bayan ka tara kuɗi, kana da buƙatar me? Lokacin da kuma zaka ci kuɗin. To Allah ya maka wannan gamdakatar guda biyu, ya baka kuɗi kuma ya baka tsawon rayuwa da zaka more, kai ta Makka, kai ta umra, ka je Saudiya ka sha Zanzan, ka ci tumurul Qasim, ka je Turai ka sha sanyi ka huta, ka je Spain ka sha hantsi a bakin teku. Ga kuɗi, ga lafiya da lokacin da za a ci kuɗi. Akwai wanda yana da kuɗi amma duk abin da ke da daɗi likita ya ce kare ci. Me amfani wannan kuɗi? Naman kaza an ce masa akwai hatsari, zai tada ma basir. Naman kifi a ce akwai hatsari, zai jawo shawara. Naman sa ce wai ai yafi kowanne hatsari, yana kawo gout da uric acid. Man shanu a ce hanjinka zai santsi, ka bi a hankali. Bournvita a ce jininka zai overdose. Kwai a ce it is highly proteinous, it's very very dangerous. Ya ce to likita mai zai ci? Ya ce to kaga zogale da kake ganin ta, mutane ne ba su fahimta ba, amma vitamin kala daban-daban, kala 41 da ce. Wani kaji zogale ta fi kaza, wata tana da vitamin 41. Yanzu Allah ba dai za maka hankali, wai shi wanda karatu zai kama hankali. Kawai sai ana ka da zogale kai ta bugawa. Akwai wani mai kuɗi a Abuja yake ba da labari, ya ce wallahi maganar da malaman da suke faɗa gaskiya ne. Shi da ya gagara gane kan lafiyarsa, ya je asibiti, likita da ya auna shi, wai sai ya ce masa yana da matsala, matsalarsa shine wai baya da iron, baya da, sai ka ce za a yi guga, wai baya da iron. Kana da matsalar sinadari na iron da sinadari na zinc, sai ka ce za a rufe ɗaki. Ya ce to likita, ya za a samu sinadari na iron? Ya ce yauwa, idan ka siyo kaji ka kawo gida, za a farfesu, a dafa ya dafu sosai, sai a zazzage nama, jama'ar gida su ci, kai kuma ƙasusuwan a tara maka a faranti. It's a very good source of iron. Idan aka siyo kifi manya-manyan tare wadda aka yi farfesu, sai a zazzage naman, wannan kokon ƙashin kan da wannan ƙayar ta tsakiya shi ne nashi, sai a sa masa a faranti, sai a rufe mashi, a kawo a dining table, a kawo roba faro mai zai ya ji masa a gefe. Kenan ba girin girin ba mai ba samun arzikin kawai ba, bayan an samu arzikin kuma a samu mai lokaci da lafiyar da za a ci arzikin. Allah ya ce wanda yake so Allah ya masa wannan gaman katar guda biyu, to abin da Allah yake buƙata ya yi domin ya rasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasil rahimahu, to ya sada zumuntarsa, ya be ya sada zumuntarsa. Kenan sada zumunta shine aikin da zaka yi a sanadiyar wannan aiki Allah ya maka tagomashi har guda biyu. Tagomashi na farko ya yalwata maka arziki, tagomashi na biyu ya baka lokacin da zaka ci arzikin. Allah ta'ala ya samu dace. Musulmi na ba aqidarsa zafin nema baya kawo samu. Wa ke ba da arziki? Allah ne ke ba da arziki. Wannan Qur'ani ya tabbatar da shi, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da haka, experience na rayuwa ya tabbatar da haka. Ni na san mutane a garin nan tun ina ƙarami suke zuwa kasuwar ƙauye, tun ina ƙarami suke zuwa kasuwar ƙauye, su ci ranti, su ci alƙalari, su ci kwanan, Su ci su ci. Har yau suna zuwa kasuwar ƙauyen, kuma har yau da za su yi sati ba su je kasuwa ba, su rasa abin da za a ci a gidansu. Da damuna akwai wanda har ran sallah sai ya je kasuwa, amma bai kuɗi ba. Akwai wasu matasan da suka taso kamar sai da aka yi wani wuju-wuju da ma haka kawai sai ga su zama manyan millionaires a kuma cikin gari. Akwai wanda ba sana'a da bai ba, ya sai da gwanjo, ya yawo silifa, ya yi ina da kwalba, a yi cin auduga tare da shi, ya yi black market, ya sai da taki. Ƙarshe aka ce masa a siyasa ake samun kuɗi, ya ƙurƙun bala ya fada siyasa, duk jam'iyyar da ya shiga sai ta faɗi, kuma har yau bai da sisi. Akwai waɗanda da su aka yi gwagwarmaya kuma aka kafa gwamnati. Kai ka ɗauka cewa wannan lokacin arzikinsu ya zo, gwamna ya san shi, deputy ya san shi, ya san shi, sakataren gwamnati ya san shi, ya yi sintiri gidan gwamnati har takalminsa ya cinye, yana nan tsiya ma bai samu bai kuɗin ba. So duk abin da zai gwada maka cewa wannan abin yana iya ba da kuɗi, akwai wanda ya jarraba wannan bai kuɗin ba. Akwai wanda har chairman na local government ya yi kuma bai kuɗin ba, yana na tsiyace. Akwai wanda har gwamna ya yi. Ko kwanan nan na haɗu da wani gwamna da ya sauka shekaru da yawa, wallahi na ji tausayinsa, da ƙyar na gane shi. Na ɗauka ko wani ɗan tireda ne. Alhaji Sani ko wani tsohon kenan. Wayannan dabarbaru gaba ɗaya ba su ke ba kuɗi ba, ba su ke ba arziki ba. Arziki daga waye? Allah ne. In Allah ya ce za ka yi arziki, sai ka arziki. In Allah ya ce ba za ka yi ba, kai ta buge-buge har ka rungumi kaddara ka koma zuwa ga Allah. Ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun tabbatar mana da Allah shine yake ba da arziki. Suratul Isra'i, Allah ya ce inna rabbaka yabsutu rizqa.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Na agaji wajen aiki ya ture min microphone, amma in a line of duty. Allah ce kul inna rabbaka yabsutu rizqa. Na'am, to kar ku sake tabawa. Allah raman zai karkato da kansa ya ja ayar, kuma za a ji daidar Allah. Qul inna rabbaka, abin nan, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Anan sai aka ce inna rabbaka, sai aka ce yabsutu rizqa ha liman yasha'u, amma ba ce min ibadihi ba. Sai aka ce me? Liman yasha'u. Sai aka ce wa yaqdir, ba ce wa yaqdiru lahu ba. Aka shafe min ibadihi ko aka kuma shafe me? Aka shafe lahu, aka ce su rizqa liman yasha'u wa yaqdir. A suratul Sabai sai Allah ce qul inna rabbi yabsutu rizqa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ana sai ce qul inna rabbi yabsutu rizqa, sai ce liman yasha'u min ibadihi, sai kuma ya ce me? Wa yaqdiru lahu. Aka sa min ibadihi, sannan aka sa me? Aka sa lahu. Karka bar suratul Sabai, qul inna rabbi yabsutu rizqa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Nan ko sai aka ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
Ba min ibadihi, sannan babu me? Babu lahu. To je ka suratul Ankabuti.
قل إن
A'a, laramma, ai baka yi ba sai ka karanta.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إنه بكل شيء عليم.
Anan sai Allah ya ce Allahu yabsudur rizqa liman yasha'u, sai aka sa min ibadihi ko? Sai aka ce wa yaqdiru, kuma sai aka sa lahu. Ita ma wannan ta zo da min ibadihi, sannan ta zo da me? Ta zo lahu. To bannan faqala allazina tamannawna makanahu bil amsi.
وأصبح تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
وأصبح الذين تمنوا مكانه. A Allah rama, wannan ayar ba haka take ba, sai ka gyaro ta.
وأصبح الذين تمنوا مكانه
Baka ne ta shi nan wata shekara kasuwa Gombe, kasuwa ba da daidai, sai wasu gidan kasuwa suka fiti, aka ce a je a nemo maluma daga Maiduguri su zo su yi, domin kasuwa da samun ciki. Su ahlu suke yi suka ce mu wanda ya saba da abu da muka kanta, sai dama ina haka kuke ko bai ce ba kyau. To ai in sun zo Qur'ani za su karanta, ai addu'a za a yi. Ce to mu dai mu da ka kusa da faru sai ka ɗebo malamai daga Maiduguri. Kai Allah mun gode maka da ka saka gane da ƙarfin ikon ka. Wai malamin da yan Boko Haram suka koro daga can bai iya kare kanshi ba. A can ya fita ƙarfen na sai falle da gudu da ke sha. Wai shine yanzu yake ce maka robar ya san yadda ake yi. Inda sai da ake yi yana wata addu'a da wata majoja ya karanta mai majoja da ya Boko Haram ta huta ba. Ƙarya ne. Maluma suka taso suka taho Gombe nan, aka har hada kuɗi, sai a yanka rago wai da ake addu'a, sai a samu matar da ta iya soya nama, sai a soya naman rago, sai a kawo wani yaji ya haɗa, sai a gauraya kowane kai guda ɗaya, sai maluma su zagaye. Idan ka ja aya ɗaya sai ka ɗauko kamar nama ɗaya sai tura baki. Zala wannan addu'ar ko dai aka kawo ta zan ɗana guda ba. Ya ku bayin Allah, Allah shine mai ba da arziki, shine yabsudur rizqa liman yaqdir. Rama Allah madaukin sarki ce Allahu da rifu ibadihi.
الله بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Yace Allahu
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Yace inna Allahu huwa razzaqu.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Yace kuma uku.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض إلا قل من يرزقكم من السماوات والأرض أمن يملك السمع والأبصار.
Yace cewa qul man yarzuqukum. Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي يدبر الأمر فسيقولون
Inna Allah. Wannan aiki Allah ya ce Allahu latifu bi ibadihi, Allah bai tausayi bayinsa ne.
Ya kuma sha yana ta wanda ya ga. Wanda zai ce to Allah bai ba da ko zama mai da huta tunda shi ke ba da. Sai ya ce a ba haka tsarin yake ba. Walau basata Allahu rizqa, da Allah ya shimfiɗa wa bayi arziki kowa zama duniya la ba ta arziki da ta arziki. Yanzu a kwana da haƙuri da Allah ya ilmi sarki ya saka da wannan zancen nasa ba kun ci da ustaz. Idan yau ya samu kuɗi ba kauri zai zama ta'addan da a Gombe da sai hadisi ne kudusi. Allah ya ce inna min ibadi la yasruhu illa al-faqr wa la yakun zalika. Da talauci ma ba zai gyara shi. Allah ya ce da rashi ya yi da iska. Kina zai kaga ka bani miliyan 150. Allah ya ce a Allah yanzu ba abin da yasa kullum ake ganin ka masallaci baka da miliyan 150. Ya Allah, miliyan 150. Allah ya ce mun dan ladi. Yanzu mun da neman mata banza saboda miliyan 150 ne. Idan da miliyan 150 professional kwato zai ya da 150. Allah ce yanzu ga ka da tawadu, assalamu alaikum, kana gaisa da mutane saboda baka da ziri. In kai kuɗi ka ba ka kuma aljanna kake so shiga. Kawai lokaci ne ka jijjiga, ka jijjiga ya murƙushe, ka girgiza ya idan ka ga ba sarki sai ka ya guri kadda ya ce tambaye su sama da ƙasa waye isa? Sama da ƙasa ba mai iya azurta da cewa sai Allah. Kenan azurtawa wanda yake da fawa ta tashi ne shine Allah. Allah ya ce shi kadai yake da wannan damar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ka so Allah ya yalwata maka arzikinka, to kada ka wasa da me? Kar ka wasa da zumunci. Yadda Allah ke raba arziki ya raba arziki. Mun nan tun ran da yake cikin cikin mahaifiyarsa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla, thumma yakunu mudghatan, thumma yursalu ilayhi malak fayanfakhu fihi ar-ruh fayu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Tun Allah ya ce a rubuta shekara kaza za ka yi a duniya, za ka yi shekara 40 da wata 3. Ya riga ya wannan. Idan shekara 40 da wata 3 nan ta cika, duk duniya ba mai hana ka tafiya ba mai taka tafiya lahira. Shi yasa idza jaa ajaluhum fala
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wani ya ce wala akira nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Sai man kana juri Allah ya
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wayannan ayoyi suna nuna maka idan ajalin ka ya zo ba mai ƙara maka daga ta mai riga.
To amma malamai suka ce wannan shine general rule. Shine me? General rule. And to every general rule there must be some exceptions. Duk inda aka samu general rule, li kulli qa'idatin shaz. Duk inda aka samu ƙa'ida, to aka samu kuma shaz. Ya aka yi aka gano wannan? Annabi Nuhu a cikin suratul Nuh yake magana da mutanen sa su zuwa ga Allah, da in sun imani mai Allah zai musu? Sai ya ce yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Sai ce Allah zai gafarta muku zunubanku, sannan zai jinkirta muku ila ajalin musamman. Wannan ne ajalin musamman? Lokaci da aka ambata shine wannan lokacin da aka rubuta tun kana ciki. Idan ya zo za ka yi me? Za ka mutu. Sai malamai suka ce a tun da aka ce ila ajalin, akwai ajalun gairu musamman. Akwai me? Ajalun gairu musamman. Tun da aka samu ajalun musamman, ajalun musamman shine wanda aka rubuta maka tun farko. Ajalun gairu musamman shine ajalin da Allah bai ambata ba. Da Allah ya ɗiba maka shekara 40, sai ka rinka sada zumunta, kana kyautata wa 'yan uwa, kana yin zumunci. Sai Allah ya ce wa mala'iku a je Lauhul Mahfuz, shekara 40 da aka rubuta maka nan a shafe, yanzu a mai da shi 40 a sa times 2, yanzu ya zama shekara nawa? 80. Sai kai shekara 80 a duniya. Shi wannan ajalin na biyu, da wani dalili ne yasa Allah madaukin sarki ya baka extension, eh? To wannan ajalin shine ajalin gairu musamman. Dalili ne yasa Allah ya nuna ƙarfin ikonsa ya tabbatar da shi. Shi ne Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u.
يمحو الله ما يشاء عنده أم الكتاب.
Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha. Allah yana share abin da ya ga dama a cikin kaddara, wa yuthbit, yana kuma tabbatar da abin da ya ga dama a cikin kaddara. Akwai abin da Allah ya rubuta shi a cikin kaddararsa cewa zai faru, wani dalili ko saboda addu'a, Allah da ya kaddaro yana rubuce a kaddararka yau ɗin nan za ka yi accident, sai kai addu'a, a sanadiyar addu'a sai Allah ya karɓa, sai wannan addu'a ta tare kaddarar, addu'a da kaddara ita kokuwa, sai ka ga yau ka gama yau lahiya kalau, accident da ya kamata kai ba kai ba. Kenan Allah yakan shafi abin da ya kaddara, ya canja shi, ya tabbatar da abin da ya ga damar tabbatarwa. Kamar Allah ya Allah me yasa? Allah ya ce wa indahu ummul kitab, domin Lauhul Mahfuz a hannunsa take, ba a hannun wani take ba. Tunda a hannunsa take, abin da ya ga dama shi zai ne shi zai. To ku saurara ku ci, wallahi wannan hadisi da shi aikace, na gan shi aikace. Wallahi duk sanda na yi wa ƴan uwana zumunci na taimake su, sai Allah ya rinka buɗe kofin kuɗi da ba san inda suke shigowa ba. Wallahi practically na gansu. Shi yasa idan na ga ina nema zan yi broke, sai in tattara abin da yake da shi, sai in rintuma cikin yan uwa da dangi. Wallahi idan Allah ya fara turo min naira Najeriya, ina danna kan matsiyaciya. Wallahi wani lokaci har da dala zai turo min in ba balalo. Na ce ni fa ina da wani laƙani na samun kuɗi. Ya ce to sakatare, menene laƙanin? Na ce wallahi na fahimci zumunci da taimakon yan uwa yana kawo arziki. Ya ce amma shi hadisi ba. Na ce to ai practical ne. Sai na ce masa kaji kaji, sai fashe dariya. Ya ce sakatare, wallahi kamar mun yi mitin tare da kai. Ya ce ko kwanaki na ga akawun ɗina ya yi ƙasa, sai na sa aje a tattaro mu, aje a lissafin yan uwa da dangi, kowa mai kake so a baka, a yi ma kaza. Kaifa? Ya ce na je na yi bunjum bunjum, na zagaya, na tada komada, aka yi welfare, aka yi palliative, aka Ya ce wallahi da na dawo har sai da na rinka tsorita saboda yadda Allah yake turo mu. Allah ya baka arziki kuma ya baka lokacin cin arzikin, zumunci ne kaɗai ke jawo wannan. Zan baku misali da mutum biyu a Najeriya. Sun mutu, shi yasa zan kira sunansu, da ba su mutu ba zan kira sunansu ba. Na farko Alhaji Aminu Ɗantata. Alhaji Aminu Ɗantata, ban san mutum mai zumunci irinsa ba. Taimakon yan uwa da dangi. Lokacin da za a yi kwamishinin a Lagos, ya gayyace mu tare da shugaba Bala Lau. Mun je mun halarta, shugabannin ƙasashe sun zo da shugaban ƙasar Najeriya da manyan mutane daga duniya, daga ko'ina. Wajen shiga mota, sai na shiga mota ɗaya da wani. Bayan mun gaisa, ce ga Malam Kabiru Gombe. Na ce eh, shi ne. Ce Allahu akbar, ashe ka Allah zai gwada mun kai Malam Kabiru na bar duniya. Muka gaisa, sai yake faɗa mun ga matsayinsa, ba sai na faɗi kuma matsayinsa ba, amma ɗan uwa ne wajen shi Aminu Ɗantata. Sai na ce masa amma kuna ɗan uwa mutumin kirki. Sai ya ce ai duk abin da kuke ji yana yi a waje, ba za ku san kirkin bawan Allah nan ba sai idan da kuna cikin dangin shi da 'yan uwan shi. Mutumin da ya zai je aikin hajji, mutum 100 yake ɗauka su raka shi duk sanda zai je aikin hajji. Yana da katafaren gida a Jidda, za a zo a sauka a ci abinci a huta. Yana da katafaren gida a Makka, sannan a wuce. Idan aka je Mina da Arfa, a tent A zai saukar da waɗannan mutane guda 100. Waɗanda suka san me ake cewa tent A a cikin kun an je aikin hajji sun sani. Kwana 4 kawai da za ka yi a tent A, kwana 3 na Mina da yinin Arfa, kwana nawa kenan? 4. Abinda za ka biya don ka zauna wurin kai ka wannan kwana 4, duk mutum da zai biya naira miliyan 16. Naira nawa? Miliyan 16. Haka aka biya ko wannan shekara. Akwai waɗanda sun biya miliyan 20. A nan zai saukar da waɗannan mutanen guda 100 da ya zo da su. Idan aka gama aikin haji, duk wanda ke dama a cikin waɗannan mutanen 100 yana da lokaci, kuma 'yan uwa ne da dangi da abokansa. Daga nan zai wuce da su Dubai. A Dubai akwai ta anguwar ake cewa Emirate Hill. A Dubai ma sai ka ci ka batse kai saka samu gida a anguwar Emirate Hill. In ka je za ka shiga anguwar, sai an dakatar da kai a gate, ka faɗi sunanka, an ɗau namban motarka, ka faɗi gidan da za ka je da wanda za ka je wajensa, an shigar a kwamfuta kamin a baka dama ka shiga anguwar. Wannan mutane guda 100 nan za a ce a kai su aje su, kowa ya huta ya sha tiririn teku iya kwanakin da ya kamata. Idan sun gama za su dawo gida, zai ɗauki abin da bai gaza dala 10,000 10,000 ba a ba kowa, ce ya je ya ce faɗi dala 10,000, naira miliyan 16, mutum 100 a ce ya je ya yi tsaraba. Kuma duk wanda yake da buƙatar medical check-up, an ɗauki nauyi, za a kai shi likitoci su duba shi, a masa medical check-up kafin ya dawo Najeriya. Mutumin da zai gina estate na gidaje a birnin Kano, yanzu da ka je makarantar Professor Abdullahi Sale Pakistan a nan Tudun Murtala, bayan makarantar wani katon estate ne nashi ne. Duk gidajen da ke estate ɗin nan kyauta ne, ba na sayarwa. Sai dai Allah ya sa da rabon ka ce gida mai lamba kaza ga kiɗin shi an baka, ya zama naka har abada, ga takardun gidan. Ba wannan estate ɗin ba, wannan na baku misali da ɗaya da irin wannan estate da ya gina na rabarwa jama'a kyauta, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Shi ne mutum zai zo wajensa ya tambaya ya ce aka ya zo, a ce a tasi aka kawo shi. Idan ya ga dattijon girmansa da mutunci sa, wannan bai kamata ya shiga tasi ba. Kai dattijo ana tattauna, baka san an tura aje a ɗauko marsandi sabuwa dan aleda a baka ka koma gida ba. Ginin university ta mu ta Asalam University da muka je da ni da shugaba da Mara Yakubu Musa da injiniya Ashiru, darakta namu na project, muka ce ga aiki mun fara, mu ya mu talakawa mun tara miliyan 200, muna so mu ground breaking. Ba mu nemi taimako wajen kowa ba, muka ce kai za mu fara da kai. Abin da ya tambaye mu yaushe za ku yi, muka ce ga lokacin da za mu yi.
Ya ce to na baku gudunmuwar naira miliyan 500. Ya ce kamin a yi ground breaking ku zo karɓi miliyan 250. Bayan ground breaking ranka za ku zo karɓi miliyan 250. Kamin mu tafi ground breaking, miliyan 250 da ya ambata ta shiga account na ginin makaranta. Bayan wannan, ranar da ya ba mu za a ba da sauran miliyan 250 ɗin, bai Najeriya, yana Saudiya, saboda haka ko neman shi ba mu yi ba. Sai Allah ya dawo da shi. Yana Saudiya sai dai muka ji daram alade ya faɗo miliyan 250. Muka kira shi muka ce ba za ka bari sai ka dawo ba? Ita to in na mutu kamin in dawo ba, aikin addini ba a jinkirtawa a ce sai gobe. Jami'ar Alƙalam da ke Katsina da suka zo neman taimako, abin da ya ba su naira biliyan 1. Irin wannan kyauta ta biliyan biliyan biliyan, banda Allah babu wanda sai ya kata. Dattijon nan kuma haka Allah ya bar shi a duniya sai da ya shekara 94 a duniya. Wannan a lissafin wato miladiya, amma lissafin hijiriya sai da ya shekara 97. Ina da tabbacin ni na ga gaskiyar manzon Allah da yake duk mai sada zumunta Allah zai shimfiɗa masa arziki kuma ya bashi lokacin da zai ci arzikin. Mutum na biyu, akwai wanda tijo shi ma rasu, Alhaji Sama'ila Isa, a Huntuwa yake. Ran da Allah ya masa rasuwa, kai za ka ɗauka duk wani matashi da ke Huntuwa ko matashiya sai da ta sa hoton wannan bawan Allah a DP nata. A tarihi ba su san wani ɗan adam da ya riƙe zumunta irin yadda ya riƙe zumunta ba. Family irin babban family ne, amma bayan Allah maɗaukin sarki kana iya cewa shi kaɗai ya riƙe family gaba ɗaya. Ka har sai da ya zama na ana jin a ƙasar gaba ɗaya babu wani wanda ya riƙe al'ummar yankinsa gaba ɗaya kamar yadda ya riƙe al'ummar yankinsa. Trailer trailer za a ɗauko na abinci, ana bin gida ana saukewa, a sauke maka abinci da ya ishe. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya bashi tsawon rayuwa, sai da ya haura shekara 70 zuwa wajen 80 kamin Allah ya karɓe shi. Ina fahimtar da ke da sada ya buɗa masa arziki ya jinkirta masa rayuwa, akwai me? Akwai sada zumunci a ciki. Shi kar ku yadda ku yi wasa da sada zumunta. Abu Hurairah yana wa'azi, ya ce da Allah akwai wanda ya yanke zumunta a taron nan ya tashi ya fita. Aka ta zura ido can, sai wani yaro ya tashi ya fita. Bayan ya gama wa'azi, yaron ya dawo. Ashe yaron ya samu saɓani da wata gwaggwarsa ce, ya ce ba zai ƙara taka yadda take ba. Ya ji wa'azi yanzu ya je ba ta haƙuri, aka yi sulhu, ya dawo. Sai ake cewa ya kai Abu Huraira, me yasa kace duk wanda ke yanke zumunta shi baro nan? Ya ce da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai yanke zumunta to in yana wuri rahamar Allah ba ta sauka. Yanzu wannan wa'azin da muke a cikin masallaci, manzo Allah ya ce masaba qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi zuwa ƙarshen hadisi. Ƙarshe ce gashiyatuhumur rahama. Rahama yanzu nan muna fatan ta lulluɓe mu. To idan akwai wanda yake zumunta guda ɗaya a cikin mu na wallahi rahama ba za ta sauka ba. Umar ibn Abdul Aziz ya ce la tusahib qadi arhamin, la tusahib qadi arhamin, kar ka kuskura kai abokantaka da mai yanke zumunta, ko aboki kar ka yi da shi. Aka ce me yasa? Ya ce fa'idatuhu mal'unan fil qur'ani marrataini. Yace na bi qur'ani daga hadisi da ake wa albarka ba yake zumunta, Allah bai tsine musu qur'ani ba. Lamaruzu da Hamana Allah bai tsine musu sau biyu a qur'ani ba. Bush da Trump Allah bai tsine musu sau biyu a qur'ani ba. Amma mai yake zumunta Allah ya tsine masa sau biyu a qur'ani a cikin suratul Ra'di.
والذين يصلون ما أمر الله به أن الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
الذين Kai baya da yawa da rama.
أفمن يعلم أن
Ka ƙara yin baya da yawa da rama.
الذين ينقضون
Tun da ya zaɓi APC zai yi, billahi lazi ba ni ba shi. Ni ka gani na da za a kwantar da APC a bani wuka, billahi lazi ke kirkir kirkir kirkir. Mahaukaci. Ya kai kana da riguna kana ratayawa kana sabawa a nan birni, kawun ka yana ƙauye bai da riga zuwa masallacin Juma'a. Kuma an ce ina Ahlus Sunna, ka ce kaka Ahlus Sunna ko Ahlus Sunna. Matar ka zanin ta nawa? Ya labarin gogonka a ƙauye? Ya labarin ya findo? Ya labarin ya gwalgwale shirmar da kai mata ziyara? Ya labarin ya gana? Ya labarin kawu? Ya labarin bafa? Wai kai kana gari tun da kayi kuɗi mai sanya ganka ya zo, duk wanda bai zo ba shi ya jawo. Bukata wajen Allah ne. Ya aka yau a cikin gida an baka da kuɗi ba mai ganin mutuncin ka, sai kana da kuɗi. Me za ka yi in ban da rai? Amma in kana da kuɗi, ko kai ne ƙanin za a aurar da 'yar yayan kana Abuja, wallahi ba isa ba ta ba sai ka zo. Da masu tambaya aure an zo magana auren ta asubi, a ce ta asubi, ina mu ina magana auren ta asubi, mai ba da ita bai da yana birnin tarayya Abuja, sakatare ne na dindindin a ma'aikatar aikin gona. A jira sai ƙarshen wata in ya shigo, saboda kawai yana da kuɗi. An wulakanta zumunta. Kanne idan babban yaya a gida bai da kuɗi, da shi da banza ko shi ɗaya ubansu ɗaya, ba mai sauraren shi. Kowa ya shiga birni yana shan jarmiya. Ƴan uwa da dangi da ke ƙauye ba mai zuwa bincika ji wani hali suke ciki, ba mai nemo ƴan uwa da dangi ya ga za a taimake su. Kai wallahi kuna son shiga aljanna ku gyara. Idan ba haka ba, wallahi sai ka je lahira ka ɗauka ka rayu a cikin Ahlus Sunna, sannan ka gane kuskuren ka sanda ake gargaɗa masu zuwa wutar jahannama. Kana zaune an ce ƴan wutar su tashi su tafi, kai ka zauna da ɗim ka ki tashi. A ce kai fa, ka ce Ahlus Sunnati wal jama'a. Wallahi mala'ikan ya fara shirka ka sanda zai kai ka wuta baka sani ba. Sunna aiki ce, ba magana ne a baki ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yan uwa, kun san Gombe akwai dokan mashin ƙarfe 7. Saboda haka muna roƙon yan uwa don Allah masu mashin a gaggauta kowa ya kama hanya ya koma gida. Allah ya sa mu koma gidajen mu lafiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya saka wa Alhaji Buba Sharu da alkhairi. Allah ya saka wa ƴan uwa da suka zo wannan gayyata da alkhairi. Allah ya albarkaci wannan masallaci, ya albarkaci wannan anguwa, ya albarkaci garinmu na Gombe, ya albarkaci jihar mu ta Gombe, ya albarkaci ƙasar mu ta Najeriya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.